Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a wannan makaranta tamu ta Abu Yasir Institute, inda muke kawo muku darussa daga cikin tafsirin juz'in ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, wanda idan ba a manta ba dai har yanzu muna nan a cikin doguwar tattaunawar nan da take gudana tsakanin bawan Allah da kuma bawan annabi, wanda a wancan darasin mun kwana a kan gaɓar nan da take bayanin cewa in dai mutum ya furta kalmar imani amma kuma sai wani abu ya bayyana daga gare shi wanda ya saɓa wannan kalmar da ya furta, to wannan mutumin ana iya kashe shi saboda bai haƙiƙance wannan kalmar da ya furta a bakinsa ba har cikin zuciyarsa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da a yaƙi kawarijawa a duk inda aka same su, tare da cewa suna yin musulunci, suna furta kalmar shahada, suna sallah, suna karatu, suna da ilimi, amma wannan ibadar tasu da yawan inganta ta da ikirarinsu da musulunci bai hana kashe su ba. Saboda ne? Saboda abin da yake saɓa wa shari'a ya bayyana ƙarara daga gare su. To ita ce gaɓar da muka kwana a kai, sai gaɓa ta gaba wacce za mu ɗora a yau.
Duba sosai tsarin zamanin dai. Da konkona ku saurara ku sami ilimi kan tsari ne. Tafsirin ushirin ƙarshe. Tafsirin ushirin ƙarshe, Abu Yasir mun goggode.
Sai bawan annabi ya ce, me za ka ce dangane da abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lalle mutane ranar tashin ƙiyama za su nemi agajin Annabi Adam, sannan Nuhu, sannan Ibrahim, sannan Musa, sannan Isa? Dukkan waɗannan annabawan za su ba da uzurorinsu har sai an isa wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yana nuna cewa neman agaji daga wani Allah ba shirka ba ne. Sai bawan Allah ya ce, wannan maganar cakuɗa gaskiya da ɓarna ne daga gare ka a wannan matsalar. To zan iya cewa da kai, neman agaji da abin halitta rayayye a lokacin da ake neman taimakonsa, kuma akan abin da yake da iko a kansa, ai ba ma ƙinsa, ba ma musanta shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa dangane da wanda yake ɓangaren Annabi Musa lokacin da faɗa ya kaure tsakanin wato ba Isra'ili da kuma wani Baƙibɗe. Shi ba Isra'ili ɗan ƙabilarsa Annabi Musa ne, shi kuma Baƙibɗen ɗan ƙabilarsu Fir'auna ne. To sai faɗa ya kaure tsakaninsu.
Ba Isra'ile da ya hango Annabi Musa alaihi salam, sai ya nemi agajinsa da cewa ya kawo masa ɗauki, ya cece shi, ya ƙwace shi daga gurin wannan Baƙibɗan ɗan ƙabilar wato su Fir'auna. Sai Allah ya ce, sai wanda yake ɓangarensa ya nemi taimakonsa akan wanda yake daga maƙiyansa. Ma'ana, ɗan ƙabilar Annabi Musa sai ya nemi taimakonsa da ya kawo masa ɗauki a kan wanda yake ɓangaren su Fir'auna, ɓangaren maƙiyansa kenan. Kuma kamar yadda mutum yakan nemi taimakon jama'arsa a wurin yaƙi ko wani abu daban a cikin irin abubuwan da yake da iko a kansa. Kuma mu mun ƙyamaci neman agajin bauta da suke yi a kaburburan waliyai, ko kuma kiransu da suke yi bayan ba sa nan, a cikin abubuwan da ba su da iko a kai sai Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Hakanan mutane suna neman agajin annabawa ranar ƙiyama, suna neman su roƙar musu Allah domin ya yi wa mutane hisabi domin ‘yan aljanna su huta da wahalar tsayuwa. Wannan ya halatta a duniya da lahira. Wato, ka zo ma wani salihin mutum ya zauna ya saurari zancenka, har ma ka ce masa ka roƙar mini Allah, kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke tambayarsa a lokacin rayuwarsa. Amma bayan mutuwarsa, to fa wannan a'a, ba a yadda ba, saboda sahabbai ba su tambaye shi ba, ba su roƙe shi ba irin wannan a kabarinsa. Kai sai dai ma su sun ƙyamaci wanda ya nufi roƙon Allah a kabarin, suna masu koyi da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin haka. Sai bawan Annabi ya ce, to me za ka ce game da labarin Annabi Ibrahim alaihi salam yayin da aka jefa shi a cikin wuta, sai mala'ika Jibrilu ya tarbe shi cikin iska, sai ya ce, shin kana da wata buƙata? Sai Ibrahim alaihi salam ya ce, in dai a wurinka ne to babu. To da a ce neman agaji da Jibrilu shirka ce, da bai bijiro da ita ga Annabi Ibrahim ba. Sai bawan Allah ya ce, wannan rikicin yana ɗaya daga cikin jinsin rikicin farko. Hadisin ba mai inganci ba ne. Ko da za mu ƙaddara ingancinsa, to da sai mu amsa da cewa Jibrilu alaihi salam ya bijiro masa da ya amfane shi da al'amarin da yake da iko a kai, kamar yadda Allah mai girma da buwaya ya faɗa a kansa, yake cewa, allamahu shadidul quwa, ma'ana mai tsananin ƙarfi ne ya sanar da shi mala'ika Jibril. Kaga kuwa, da Allah zai ba shi izinin ɗaukar wutar Annabi Ibrahim alaihi salam da abin da yake kewaye da ita, na ɗaga ƙasa da duwatsu ya wurga ta gabas ko yamma, da bai gaza akan haka ba. Wannan kamar mutum ne mai wadata ya bijiro wa mabukaci akan zai ba shi bashin kuɗi don ya biya bukatarsa, sai mabukacin ya ƙi, ya kuma yi haƙuri har sai ran da Allah ya ba shi wani arziki da babu gorin wani a ciki. To yaya za a kwatanta wannan da neman agajin ibada da shirka da ake aikatawa a yanzu? Kuma ka sani, ɗan uwana, lalle mutanen farko da aka aiko musu da shugabanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun fi sauƙin shirka akan mutanen zamaninmu da al'amura guda uku. Na ɗaya, lalle mutanen farko ba sa haɗa Allah da wani sai a cikin jin daɗi, ma'ana sai a lokacin da suka tsinci kansu cikin halin walwala da jin daɗi suke haɗa Allah da wani, amma a cikin tsanani sukan tsarkake addini ga Allah ne.
Kamar yadda Allah mai girma da buwaya ya faɗa a cikin littafinsa, ya ce, to idan suka hau teku a cikin jirgi, sai su kirayi Allah suna masu tsarkake addini gare shi, yayin da ya tserar da su kan tudu, to sannan suke yin shirka. Da kuma faɗarsa mai girma da buwaya, kuma idan taguwar ruwa kamar duwatsu ta rufe su, sai su kira Allah suna masu tsarkake addini a gare shi. To a lokacin da ya tserar da su zuwa ga tudu, sai daga cikinsu akwai mai taƙaitawa, kuma babu mai musun ayoyinmu face dukkan mayaudari mai yawan kafirci. To su mushrikan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su, suna roƙon Allah da kuma waninsa a cikin jin daɗi, amma kuma a cikin tsanani ba sa kiran wani sai dai Allah shi kaɗai. Suna mantawa da shugabanninsu. To amma mushrikan zamaninmu sun kasance sukan roƙi wani Allah a cikin wadata da wahala. Idan ɗayansu ya kai maƙura cikin ƙunci sai ya ce, ya manzan Allah, ya Husaini da wasunsu, amma sai dai ina wanda zai fahimci hakan? Na biyu, lallai mutanen farko suna roƙon waɗansu mutane makusanta Allah ne tare da Allah, annabi ne ko waliyi ko mala'ika, ko kuma mafi ƙaranci wani dutse ko wata bishiya, suna yi wa Allah biyayya ba sa saɓa masa. Amma mutanen zamaninmu suna haɗa Allah da wasu mutane waɗanda suna cikin waɗanda suka fi kowa fasikanci, kuma mutumin da ke bautar salihi ko kuma abin da baya saɓo kamar dutse da bishiya, ai ya fi sauƙi fiye da wadda ke bauta wa mutumin da ake ganin fasikancinsa da ɓarnarsa a fili ƙarara. Na uku, lallai dukkan mushrikan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shirkarsu ta kasance ne a cikin kaɗaita Allah da bauta, wato tauhidin ibada, ma'ana aikin bayi. Ba sa shirka wurin kaɗaita Allah da halitta ko mulki ko juya al'amura, wato tauhidin rububiyya, ma'ana kaɗaita Allah cikin ayyukansa. Saɓanin shirkar mutanen baya, domin yanzu shirkar tana afkuwa da yawa a kaɗaita Allah da halitta da mulki, kamar yadda yake afkuwa a cikin kaɗaita Allah da bauta. Su suna sanya ɗabi'a, ma'ana nature, misali, wai ita ce take sarrafa halittu daga rayuwa ko mutuwa har zuwa ƙarshe. Wataƙila in cika maganata da ambato wata magana mai girma wacce za a fahimta daga abin da ya gabata, ita ce, lallai babu saɓani cewa tauhidi babu makawa sai ya kasance da ƙudurtar zuciya da furucin harshe da kuma aikata wato wasu sabbuba da aikin gaɓoɓi. Idan wani abu daga cikin waɗannan ya gurɓata, to mutum ba zai zama musulmi ba. Idan kuma mutum ya san tauhidi bai yi aiki da shi ba, to shi kafiri ne kamar Fir'auna da Iblis. Allah Ubangiji ka tsare mu daga hanyar ɓata. A nan za mu dasa aya a cikin wannan tattaunawa da ake tsakanin bawan Allah da kuma bawan annabi. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu wajen fahimtar abin da muka karanta, ya kuma ba mu ikon aiki da dukkanin abin da yake daidai ne. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Institute Abu Yasir da salon zamani take aiki.
Lallai.
Sautuka da hoto mai motsi zaka gamsu har ɗaki.
Lallai.
Duniya gaba ɗai Afirka, US da Saudi har Toki.
Lallai.
Germany da Rasha da China, Jamus gami da Indiya ba makawa.
Institute Abu Yasir makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Duka masu jin Hausa a cikin.